Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda muke ɗauke da labari da ɗumi-ɗuminsa. A ƙasar Saudiya dai ta tabbata an ga watan Ramadana na shekara ta 2025, wanda a yanzu haka dai kwamitin ganin wata na ƙasar Saudiya ya ayyana gobe Asabar 1 ga watan uku shekara ta 2025 a matsayin ranar farko ta watan azumin bana da musulmai ke yi a duk shekara. Wannan dai wata an gaishi ne a Saudiya a yau Juma'an nan. Hukumomin da ya sun ayyana cewar a gobe-goben nan Asabar za a wayi gari da azumin watan Ramadanan, wanda kowa da kowa zai ɗauki wannan azumi kamar yadda aka saba har zuwa ranar 29 ko 30 ga wata da za a sauke wannan azumi mai albarka na watan Ramadana. To masu sauraro, kamar yadda kuke bibiye da mu dai, musamman al'ummar Nijar da Najeriya, sai ku ci gaba da tarawa da rakawa ku biyo mu a cikin tashar tamu ta Hausar mu TV, domin da zarar hukumomin Nijar ɗin da Najeriya sun ayyana ganin watan Ramadanan a waɗannan ƙasashe, dole za mu zo muku da rahotannin da labaran idan Allah ya ba mu iko da dama. Haka zalika masu sauraro, muna kira ga al'ummar musulmi baki ɗaya na ƙasashe daban-daban da mu ƙara zage danƙe, mu sake tsayawa tsayin daka, domin wannan wata ne wata mai albarka, wata ne mai daraja wanda a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani mai girma. A cikinsa ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gana da Allah Subhanahu wa ta'ala, domin a cikinsa ne aka yi Isra'i da Mi'raji kamar yadda dai malamai suka tabbatar. To wannan wata ne dai da ya kamata mu ci gaba da addu'o'i na musamman domin samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasashenmu, musamman ma jamhuriyar Nijar. Al'umma mu ƙara tahi tsaye domin yin addu'o'i na musamman bisa wannan jagoranci na Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani da kuma wannan gwamnati mai albarka ta CNSP bisa juyin juya hali da ta kawo a jamhuriyar Nijar na alkhairi, domin a yanzu haka dai al'amarin jamhuriyar Nijar sai dai hamdala da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Tabbas za mu ce yau ta fi jiya kamar yadda kowa da ya sani. To sai mu tashi tsaye mu ƙara addu'o'i na musamman, mu ci gaba da ibadoji kamar yadda wannan wata mai albarka muka san cewar akwai addu'o'i da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai yake karɓa. Sannan dukkan abin da kai a cikin wannan wata za a iya riɓan mayama shi duba ga irin zuciyarka da kuma kyakkyawan manufarka da ikilasinka. To haƙiƙa dai ƙasar jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tana buƙatar addu'o'i na musamman domin tabbatuwar jamhuriyar Nijar sabuwa. Haka zalika a Najeriya ma dai, duba ga irin halin da ake ciki na mulkin 'yan kama karya, mulkin 'yan burguzu, mulkin 'yan jari hujja, to al'ummar Najeriya mu tashi tsaye mu ƙara addu'o'i, mu yi ibada ta musamman domin tabbatar da Allah ya kawo mana sauyi a cikin wannan mulki namu da muke fama da shi, da kuma tsadar rayuwa, fatara, talauci da rashin tsaro da ake ta faɗi tashi a cikinsa. Tabbas al'ummar Najeriya mun sani cewar ana cikin wani mawuyacin hali. To wannan wata ne na Ramadana, wata ne mai albarka, wata ne mai rahama, wata ne wanda ya kamata mu jajirce domin neman rahamar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, domin tabbas akwai al'amura da dama da suke damunmu. To ya kamata mu tashi tsaye mu haɗa waɗanda suka fi ƙarfinmu da Allah Subhanahu wa ta'ala domin ya kawo mana ƙarshen su. In sun fi ƙarfinmu, ba su fi ƙarfinsa ba, Allah shi ke juya dukkan al'amura. To mu ajiye dukkan wani son zuciya, mu ajiye aikin haramun, mu ajiye yi da mutane, mu ajiye gulmace-gulmace, mu ajiye munafurce-munafurce da dukkan wasu nau'ika na ba daidai ba domin neman kusanci ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, domin tabbas Allah yana tare da duk wanda yake tare da shi, domin ya yi alkawari duk wanda ya roƙe shi zai amsa masa. To addu'a ba ta faɗuwa ƙasa, musamman ma cikin wannan wata na Ramadana da muka shiga. To masu sauraro, muna fatan dai wannan kira daga Hausar mu TV zai je gare ku domin tsayawa tsayin daka don yin addu'o'i da kuma ibadu wanda ya kamata, Tare da kira da mu taimaka ma junanmu, kaɗan ɗin da muke da shi mu taimaka, mu amfani da wannan dama mu taimaka waɗanda ba su da shi, domin tabbas akwai alkhairai a cikin ibadojin da za mu yi a cikin wannan wata na Ramadana, musamman ma ciyarwa da kuma karatun Alkur'ani da tsayawar dare da yawaita salloli da nafilfili kamar yadda muka sani. Da masu sauraro, Ilahu Jalla mai duka ya karɓa mana ibadunmu a cikin wannan wata na Ramadana da za mu shiga. Sannan kuma muna roƙo Ubangiji Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya sada mu da daren Lailatul Qadari domin cikar burukanmu. Masu sauraro, da wannan za mu yi kowa da kowa fatan alkhairi, tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya karɓi ibadojinmu ya kuma yi mana gamdakatar a dukkan al'amuranmu na rayuwa. 'Yan gwagwarmaya irin su Mamir Ataka, irin su Alhaji Bubakar da dukkan wasu masu kishin ƙasa, mu ne musu addu'a ta musamman albarkacin wannan wata na Ramadana. Allah ya cika buri ya kuma sada ku da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu sauraro, ni da kuma ma Allah ya mana gamdakatar ya sada mu da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata na Ramadana, ya kuma datar da mu da ni'imomi ta inda ba ma zato ba ma tsammani. Tabbas akwai dubu-duban alkhairai da biliyoyin alkhairai a cikin wannan wata na Ramadana. Sai mu tashi tsaye, mu tsaya tsayin daka, mu yi da gaske, mu yi kamar muna yi, domin tabbas za mu girba abin da muka shuka a cikin wannan wata na Ramadana, domin wata ne da ake ɗaure shaiɗanu, wata ne na rahama, wata ne na ibada. To ya kamata mu ajiye komai mu yi ibada, mu yi abin da ya kamata a lokacin da ya dace, domin akwai ni'imomi masu tarin yawa a cikin wannan wata. Tabbas akwai alkhairai wanda ba za su kirgu ba, ba su lissafu ba, amma dai mu tsaya tsayin daka, mu yi kamar muna yi, mu yi da gaske, sannan mu roƙi Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya kuma datar da mu, ya kuma karɓa mana, domin dukkan albarkacin wannan wata idan Allah bai karɓa maka ba, to an yi a banza kenan. To Allah muna roƙonka, Allah ka sa kar mu ƙishirwar banza, Allah kar ka sa mu yi abin da ba daidai ba, Allah ka shiga cikin lamarinmu, ka guje mu daga sharrin shaiɗan, ka kare mu da karewarka, ka kare mu daga dukkan wata kariya taka ya Allah, ya Al'azizu, ya Arrahmanu, ya Arrahimu, albarkacin wannan wata na Ramadana. Ubangiji Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, muna godiya da ka ba mu iko da lafiya na ganin wannan wata. Mun gode sosai. Allah ka datar da mu, kai mana gamdakatar. Masu sauraro, da wannan za mu ce isalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.